A wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu domin gabatar da abin da ya sauƙaƙa na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna neman muwafaƙa daga Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da za mu faɗi, ya sa a faɗi daidai, ya kuma amfanar da mu da masu saurare baki ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Na'am. Allah ya ƙaddarci jiya an kai ƙarshen Suratul Jasiya, wanda duk ƙarshe mulakhasan ita wannan sura, Suratul Jasiya, ta kamar yadda an ka faɗi tun farko na irin abubuwan da za ta karantar, to ta karantar da abubuwa masu dama, kuma duk abin da an ka ce Suratul Jasiya za ta karantar, to za ta karantar da su. Wannan sura ta gaba yanzu ita ce Suratul Ahqafi. Suratul Ahqafi ko Suratul Ahqafi ga Warshu. Abinda ahqafu tudannin yashi, irin tari tari ɗin nan na yashi, saboda Allah ya ambaci iz anzara qawas qur akha adin iz anzara qaumahu bil ahqafi, aya ta 21 ga wannan, to shi yasa an kai mata wannan suna. Wannan anan cikin wannan tafsiri na at-tafsirul munir, shi a farkon juz'i na 26 zuwa nan ne. Wannan sura makkiya ce kai tsaye, anan ya ce makkiya ce, amma za mu ga shi Mala Abdullahi ya kawo makkiya ce ko kuma sai inda Allah ya ce qul ara'aytum in kana min indillahi, da kuma inda Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, da kuma inda Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi. Ayoyi guda uku. Waɗanga ayoyi guda uku akwai magana game da cewa ina ne sun ka sauka. Wasu suna cewa Madina an ka saukar da su, amma dai su waɗancan maganganu kuma suna gwada to ai duk sun yi kama da ayoyi makiyai, ayoyin Makka. Game da ayoyin da a cikin surar, tana da aya 35 ko da huɗu, su ne kawai 35 ko da huɗu. To amma za a ga wani wuri wata 35 ko da huɗu, wannan kenan. Menene munasaba wagga Suratul Ahqafi da Suratul Jasiya? Mi an munasabar su? Suna da munasaba ta hanya uku. Ta farko, kowace su ta fara da hamim, kowace da fara haka ta fara. Wagga hamim tanzilul kitabi minallahil azizil alim, abinda ta fara. Ita ma waccan ta fara da mi? Ita ma suratul abin nan wadda muka karanta, ita ma ta fara da hamim, ta fara da hamim tanzilul kitabi minallahil azizil hakimi. Kun ga ai ɗaya ne a wurin fara wasu, watan duk wuri guda ne wurin fara wasu, duk ɗaya ne. Sannan na biyu, tushabihu mawdu'a surataini, tashabaha mawdu'a surataini, abinda surorin biyu ka karantarwa duk guda ne. Duk abinda an ka faɗi cewa Suratul Jasiya ta karantar, to ita ma Suratul Ahqafi shine wa huwa isbatu tauhid wan nubuwa, a tabbatar da tauhidi, a tabbatar da annabta, a tabbatar da wahayi, A tabbatar da tashi ta yawa, a tabbatar da makoma. Sai na uku, waccan sura ta ƙare da zargin mushrikai akan shirka, abubuwan da ta cika da shi. Ita waccan sura zargin mushrikai akan shirka, ta zarge su, ta kace-kace da su akan abin da suke ciki, watan abin nan na shirka. To ita ko wannan sura ta fara da zargin su akan shirka, ita ƙarshe-ƙarshe, ita ko harko-harko, da kuma neman su kawo dalili akan shirka ɗin. Sannan da bayanin girman Allah mahalicci mai karɓa ma wanda ya roƙe shi, bisa ga gumakan da ba ta iya karɓa ma wanda ya kira ta. Shi ko Allah amman yujibul mutarra iza da'ahu. Wannan sura ta Al-Ahqaf, maulu'in ta dai kamar sauran mawadi'u na aswarul Makkiya, duk surori na Makka, abin da ta tabbata kenan. Ta fara magana akan saukar da Alƙur'ani, Allah ya yi ta maimaita irin wannan, sannan ta kafa dalili akan samuwa Allah, akwai Allah, da kuma tauhidi, kuma tashin alkiyama. Sannan ta zargi mushrikai masu bauta ma gumaka, ta yi masu raddi, raddi mai bugewa hakwanya. Shi aka ce ma raddun damigun, a mayan mutum da raddin da ba abin da zai cewa sai rude, a mayan mashi da amsa. Wani yakan rubuta littafi na ɓanna, idan wani malami masani ya yi mashi naƙadu, ya yi mashi raddi, ya yi mashi kaca-kaca, to babu amsar da zai iya makuma bashi. To shi aka ce ma raddun damigun. Kuma ta karɓar da duk wani shubha da suka kawowa game da wahayi da annabta, to wannan sura ta ba da amsa. Sannan Suratul Ahqaf ta faɗi halayen ɓangaren mutanen biyu. Ahlul istiqama su ne waɗanda suka tabbatar da tauhidi, suka tsayo akan addini, sannan kuma amma suka yi da'a ga uwayensu. Don ba ran da mutum zai zama cikin ahlul istiqama, ko ya tsayo akan tauhidi, komi yaka ibada, in bai da'a ga uwaye ba. Waga sura sai ta zo da wannan, in bai da'a ga uwaye ba, tunda ai akwai hadisi, yarda Allah tana tare da yarda uwaye. Kuma inda harka uwaye take ba ta wasa ba, shi Allah ɗin jalla jalaluhu ya ce anishkur li wa liwalidayka, ɗa ka gode man, ka gode ma iyayenka. Nan da ya ce ka gode man, bai ma ce ka gode ma annabi na ba, a'a, ai gode ma Allah ɗin gode ma annabin ne, shi ya aiko shi, yayi bayani. To ta faɗi cewa mutanen da sun yi ɗa'a ga uwaye kuma sun kyautata musu. Shi ɗa'a ga uwaye daban, yi na yi bari na bari. To amma fa duk abin da aka ce ma kyautatawa ba kai, amma ba ka taɓa ƙetare umarninsu ba, inda duk sun ka aike ka kana zuwa, duk aikin da sun ka sa ka kana yi, to ka samu ƙismul awwal na haƙƙin uwaye. To sai menene na biyu? Wa bil walidaini ihsana, kyautatawa. Hal ahsanta ilaihima, shin ka kyautata ma iyayen naka? Da an ce kyautata kuma abu ce daban, ka yi masu wani abu wanda sun ka ji daɗi, shi ya ihsani. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Kuma ihsani ba ga uwaye ba ma, ai am ne, inna Allah ya amuru bil adali wal ihsan. To nan sura ta yi magana akan wannan. To shi yasa waɗannan sun ka zama 'yan aljanna, tunda za mu gani in mun kai can, hadisi ingantacce ya ce la yadkhulul jannata aqul liwalidayhi, dan da ya kangare ma iyayen shi bai shiga aljanna. Kamar yadda hadisi ingantacce ce la yadkhulul jannata qadi'u rahimin, wanda duk ya katsa zumunta bai shiga aljanna. Kuma ko da ƴan uwan su yi maka laifi, ka kasa haƙuri, ka katsa zumunta, ka zama takanka ka kai ba ruwanka da ƴan uwanka gaba da ina ina.
Yace sannan ɓangare guda, kafirai waɗanda sun ka hita daga hadayil fidira, su ba ruwansu da shari'a ta halitta, almunhamikina fi shahawati duniya, wanda su shawar duniya ɗai sun ka huskanta. Kaga su tsarin tura, su magana duniya kawai, su tura duniya da gyaranta da ya mata kwaskwarima da ƙara shirin zama. Don Allah, cikin kwasa-kwasai da aka yawa na ilimin zamani, ba na addini ba, don Allah ku haɗa mani kwas ɗin da aka yawa don lahira a ilimin zamani, kwas na lahira na komawa ga Allah, akwai shi ko? A bari manyan 'yan boko su yi magana da su, shugabannin makarantu. Ina shugabannin manyan makarantu wanda shi wannan kwas lahira, gano Allah da lahira? Duk wani kwas na gyara duniya ne da zaman duniya. Eh, to mai kyau ne ai. Mu musulmi, rabbana atina fid dunya hasana. To inda mun ka tsere masu wa fil akhirati hasana, shikenan su iyakar su hasana nan ko? To mu ko wa fil akhirati hasana. Duk mu bar wanga yayi, wanga tunguba, wanga gidaje da hotel hotel da hwadodin da duk gade su za a yi, wata rana ba kowa cikin su, a koma gidan gaskiya. Kai mallam, Allah mun gode maka da ka ba mu addini, ka ba mu imani. Mu yanzu ba mu yarda da nan gidan tabbata ba ce, amma shi Mr. Bature, shi inda ya mutu aka sama wani abu sunan shi, shi kenan. An sama airport sunan shi ko an sama wani abu sunan shi, shi kenan, sunan shi da ya bi, to shi kenan, babu ruwan shi, ya gama lahiya kenan. Ya mutu ya kirkiro, ko an ce duniya ta san shi ya kirkiro abu kaza, kuma za a ci gaba da faɗi, to shi kenan, ya gama lahiya. To mu ko mutum bai gama lahiya ba sai in ya cika da imani, ko shi wane ne. Mu mahaliccin mu ce mana yayi: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Wallahi ga ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Wai wallahi ni abin da kai mana tashin hankali duk sanda na karanta wannan aya, abin da ka tayan man da hankali ya bani tsoro, wai kuma saboda wagga duniya wani ya kutsa don biɗan muƙami, don hoshe haushi, don aure, don wata kujera, don samun kuɗi, wai ya faɗa cikin tsahi. Tsahi, da musulmin shi yana musulmin shi, ya koma cikin shirka. Watan Sha'aban, jama'a, an yi kaliyar wani wanda matan su yi mamaki, mutum da sun ka sani mai addini, abokin zaman su har sallar dare yaka yi, da yana ma azumi Attanin da Alhamis, wai sai ga mutumin nan ya canza, la yagtasilu min aljanaba, bai wankan janaba. Matan guda ta ce, shin wai wance na ga wani abu, shin wai abokin zaman gana mu maganar janaba, da bai ma son kwana da janaba, in ma har lura ya kwana da ita tun da sahi, shin wai yanzu ke lura da wankan janaban shi? Ta ce, wallahi ni ina so in tambaye ki, ɗakin shi muka kwana, ni yanzu sai in ga shi ke da ya hita haka nan. Suka sa ido tamamin sun ka ga bai wankan janaba, suka yi ta tunanin yadda za su yi mashi. Sai suka zauna da shi, yayi cikinsu da faɗa, ina ruwanku? To wa akhiran dai da uwaye shi suka yi dogon bincike, ashe wani sihiri ya karɓo na kuɗancewa, amma ba a wankan janaba. Don Allah, wanda bai wankan janaba, ina sallah shi? Yana sallah? Kai malam, kai malam, kana cikin rihin asirinka ka je wa kanka cikin kafirci, ko a sa ka biyan maza, ko a sa ka neman mahaukata, ko a sa ka walakantar da littafin Allah.
A ce wani, ko da ma ai malaman sha'anin sihiri sun ce duk ƙazamin sihiri shi bai aiki sai an walakantar da Allah ko ayoyin shi. Ku duba ku gani cikin malamai duk sun yi wannan bayani. In dai ƙazamin sihiri ne wanda shi an nan take, amma shi sharaɗi kahin a kai gare shi to sai an walakantar da ayoyin Allah. A yi zina bisa Alƙur'ani mai girma, ko a sa shi cikin shadda, kuma shaddar ba ta gida ba. Ai duk yayin da an kai nasa Alƙur'ani shadda, ai mafi yawa shadda ta game gari. Ko sadda aka yi interview, kwamitin mu yayi interview da wasu cikin waɗanda an ka zarga, me yasa ba ku sawa a, tunda in kun sa a shaddar gida, me yasa ba ku sawa? Ce eh lalle ba a ce masu su sa ba, amma sun taɓa sawa shaddar wani da an ka sa su aiki na kwasa shaddar, sun taɓa zuba Alƙur'anin ciki, amma dai ba su koma zubawa cikin. Wanda abin da ba ka tsammani. Ni abin da ya sa ni kowa masaniya, tun da ni shugabanci kwamitin da majalisar ba da shawara ta malamai ta zaɓo wasu malamai, ma'aikatan lamuran addini ta zaɓo malamai, hukumar Hizba ta zaɓo malamai. To sai aka naɗa ni in shugabanci wannan kwamiti, mu yi bincike na ƙwaƙwaf wai abin gashin an yi shi. Don wani wuri za ka ji tsoron ka ce an yi shi. Don na san sadda muna taron Jama'atu Nasarar Islam a Kaduna, sai MC mai gabatarwa ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, jama'a, ga wata musiba da ta faru, amma wata jiha ta ma, amma ba ni iya faɗin sunan jihar nan." Ya ce an jefa Alƙur'anin Allah cikin shadda, an yi kaza, an yi kaza. Sai taro duka aka yi, malam, ga sarakuna, akwai ministoci ciki, akwai shehunan malamai, akwai manyan masana, farfesoshi da duk taro aka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ina kusa ga wani mutumin Borno haka muke, yana dama gari ne, ce, "Malam, wannan ƙarya ce don a haddasa fitina, a ɓata sunan musulunci, bai ma yawwa." Gani ni kuma mun yi binciken abu, bincike na ƙwaƙwaf an yi. Amma shi shan billahi lazi ya ce, "Malam, ɓata sunan musulunci da yin ƙazafi, Yahudawa ne ka iya wannan. Amma faɗi labarin don babu yadda za a ɗauki littafin Allah daga gaso ba bai yawwa." A sanda ina ƙoƙarin ma yi mashi bayani, bawan Allah nan sai ni ga hawaye shi, idanunsu sun cika da hawaye, ya ma tashi bai dawo ma ga kujerar nan ba. Bare wai ni in san bayanin da zan yi mashi. Tunda wani bayani in ka so ka yi ma mutum ko sai zan ko alama bai ma ɗauki zai gamsu ba, ko kamar irin bayani na ga wanda nice ana ɗauke lantarki Najeriya, Malam Nilal, abin nan Nilal ya buga kai ƙasa ya ce, "Wallahi tallahi Ahmad, wannan ƙazafi ne, ina yi ma gwamnatin Najeriya ƙazafi, wallahi bai yi wa Najeriya a ɗauke lantarki." Ya ce, "To kuma ina tambaye ka Ahmad, ko kaji kana ɗauke ma lantarki waɗanda da aka kiwo, bare ɗan adam?" Kuma Ahmad, na karanta, ya Sheikh Ahmad, na karanta Najeriya mai arziki ce. Ya ce, "Diba, Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Mu dai sake bayani. Amma Allah ya ce ayi adalci, Sheikh Ahmad, amma in ka ce Najeriya ana ɗauke wuta, tsakani da Allah adawa ce. Fasakattu. A Jidda mun kai wannan takaddama da Nilal, Ubangijin da ya halicce mu yana nan yana ji, shikenan. To irin wanga ne, ni ban san ma wanda zan ce ma wanga mutum ba, ya ce wallahi ba a yi wannan al'amari ba, bai yiwuwa a yi wannan al'amari. To arziki shi MC din da ya yi, ya ce da an ka ba shi takarda, ya ce kunya ya je ce Zamfara, ƙasar da ta hito da addini ga wanga ƙarni, Jihar da ta ɗaukaka darajar addini, jihar da ta koma abin koyi, ita a ƙarshe-ƙarshen yi, amma sai da jihar da ta koma hitilar da daga Kano a taso, daga ina a taso, Sokoto ma a zo, Birnin Kebbi a zo, Katsina da su duk a zo Zamfara, wadda ta tara Afirka ta Yamma, jihar da ta tara masanan da ba a taba tara wasu masana irin nan ba, jihar da ta yi taron ɗaukaka addinin da ba a taba irin shi ba. Amma ka gani, to amma duk wannan matsayin ne ba biɗa kuɗi ko mulki. To wannan sura wata, to ni ina jin tsoro a ce wai don kujera. Wallahi kullum ina jin tsoro, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ni dai nan wallahi tallahi ka ce mani in yi tsahi ko in yi shirka ko in saki hanya, za a bani shugabancin Najeriya shekara 100, tenuwa guda. In na yi tenuwa guda kuma a ƙara mani, amma ko in mutu kafiri in shiga wuta, wallahi tallahi mulki ya je can, ba nuso. In dai ko dan ban san mulki ba ne shi yasa ban kila ko ni shi ne a to ko ce aman na karamar hukuma ban yi ba, ban san mulki ba, ban san wanda yake kila shi yasa. Amma ni dai wallahi ba ni yarda, ba ni yarda in rasa lahira ta saboda duniya, ba ni yarda. Kowane irin mukami ne, kowane irin kuɗi ne, su tahi can. Tauhidi na da aƙida ta. To Allah ka yi mana muwafaka. Wannan sura za ta zo bayan ta gaya mana haka, to yawa sai ta zo kuma ta yi bayani almunhamikina fi shahawati, almunkirina lil ba's wal hisab, alaqina liwalidihim. Kuma ta zo ta faɗi makomar ɗiyan da ka saba ma uwaye, can an faɗi masu kyautatawa. Sannan sura ta ba da misali da kissa Hudu alaihi salatu wassalam, wanda ya yayi da mutanen da sun kai kowa tsageranci, su ne Adawa, a ɗugatu, karkatattun mutane, allazi naktaru bi quwwatihim, waɗanda su sun ka rudu da ƙarhinsu suka ci gaba da bauta ma gumaka, waɗanda har suka ce a gaya ma Allah man ashaddu minna quwwa, wahi mu tsananin ƙarhi. Suna ma ja da Allah in dai ƙarhi ne, kuma in Allah Rabbul Izzati wal Jalal yana iyawa, sun ka ce ya zo, su sun shirya in dai ƙarhi ne. Shi aka ba su ba da misali in ƙarfi gare kamar babba na Adamawa, in Adawa, babba na Adawa. To amma sai ga su Allah ya halakar da su birihin atiya. Ashe Allah cikin nau'o'in iska da aka gare shi, rundunar iska, to akwai wata rihin atiya. Duk bala'in da kaka gani ga mizayil wanda ya fi komi sauri, to Allah na da irin wannan iska ta bala'i wadda tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Ita ba ma ba, har duci tana rugurguzawa. Iskar da Allah ya aiko yana da ita, har duci, duk wasu karahunan da an kai kahe-kahe da kamfunna da mi, in wannan iskar ta zo shi kenan. A jama'a, ba ku gani dai kawaris ɗin kan dibe su, ambaliyoyin ruwa, kai ka ga ruwa waɗanda in sun yi ambaliya, kai ba ka gana abin da ka faruwa. Sannan sura ta ƙare da baya ƙarfafa ƙudurar Allah akan tayawa, don shi Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa, kuma cewa azabtar da kafirai da wuta gaskiya ne, ba makawa in ba su tuba ba. Sannan da ba su tsoro da tsorace-tsoracen da a cikin ranar alkiyama, da kuma bayanin azaba ko halaka, amma fa sai ga mutane alfasiki na alkhariji na an hududillah. Baka bauta ma Allah, Allah je wa kauta bai yawwa, Allah bai zalunci. Sannan ya ce su manzanni da magadansu, su wane ne magada manzanni, magada annabawa? To babu abin da a gare su sai su yi haƙuri, su nace, su jure, ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqina. Bismillahir rahmanir rahim.
Hamim. Allah shi ya sa abin da yake nihi da wannan bakin waɗanga haruffa bi hamim. Tanzilul kitabi, saukar da littafi, min Allahil azizil hakim, daga Allah ne mabuwayi mai hikima. Ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba. In an ce arda, ƙasai su ma aka ne, don ba ƙasa guda ba ce, ƙasa bakwai ce. Wa ma bainahuma, da abin da duk a tsakanin su, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Shi Allah ba da wasa yake al'amuran shi ba. In kai ka ɗauka da wasa, shi kenan. Halitta kama afahasibtum annama khalaqnakum abasan. Allah ba wasa yake yi ba. Alqur'anin gama ya gaya mana, kai in kana wasa to wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nasal. Da gaskiya mun ka saukar da alqur'ani, kuma da gaskiya alqur'ani ya sauka. Yace allazi taktalihi alhikma, wanda hikima ka hukumtawa, almuqtaliya, wanda ta hukumta, li isabatul muhsin, wanda ya kyautata Allah ya bashi lada. Allah, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, lillazina ahsanul husna. Sai Allah ce mi wa ziyada, waɗanda suka kyautata tsakaninsu da Allah to za a ba su alhusna, sannan wa ziyada kuma a ƙara musu. Ai Allah. To sannan wa iqabul musii, da yin uquba ga mai zunubi, shi ba a ƙara mashi, sai dai wanda ya batar da wani, da kafirin da ya mutu kafiri amma ya yi zalunci, ya zubar da jinainai, an kashe jarirai. Yau a duniya wani kafiri ne ya kowa kashe jarirai da mata da tsofaffi? Netanyahu da shi da mai gidan shi. Wannan ko da an ce ba a waɗi, dole ne an wuce, sai tarihi ya faɗi. Su dai masu son shi su ce da ya tuba ya bari, ya da ya shiga musulunci ya tuba. Amma duk wata magana doka cewa to ai tarihi bai mancewa. Duk tsaurin Hitler, me yasa da ba yanzu ana faɗin Hitler ana la'ana? Lokacin Hitler ana iya faɗin shi a inda ya kai wane ne wane mutum? Diba wannan, duba kasidar Wazir Junaidu da ya akan wannan yaki, taharrakatil harbu fi Auroba wa qamat ala saqi haddagiya. To yau na faɗin wannan yaƙi da an kai gashi na cikin abin nan littafin shi. To duk wanda ya kashe, wanda ya zancewa ya kashe mutane, to shikenan za a yi mashi ukuba. Sannan a kai ga su Fir'auna masu yankan ɗiyan mutane. Sannan wa ajalin musamma, da ajali abin ambata, ai wa bi taqdiri ajalin madrubin, wani ajali da an ka sanya, yantahi ilaihi kullu, wanda kowa zai kai ƙarshen wannan ajali, wa huwa yawmul qiyama, shi ne ranar alkiyama. Aw madrubin li kulli wahidin, ko kuma ajalin da an ka samu kowa. Yanzu ga mu nan zube, amma kowa Allah ya san nashi ajali. Kai baka san ajalinka ba balle na wani. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu, rai bata san wace ƙasa za ta mutu ba, kuma rai bata san ma za ta kasibu gadan, mi za ta yi gobe ba, don rai bata san wannan ne ba. Wa huwa akhir muddatu buqa'i. Amma dai wal awwalu, fasara ta farko, ansabu, ita ce ta yi munasaba. Sai ce wallazina kafaru, amma waɗanda sun ka kafirce, amma unziru mu'riduna, sun zama masu bujirewa daga abin da an kai musu gargaɗi bihi min alqur'ani, daga alqur'ani mai girma. Aw huwa zalika al, ko kuma yinin madin, aw anil inzari, ko kuma gargaɗin ma sun yi tabbatun gargaɗin. Ala anna ma ita wagama ta zama masdariya, amma unziru kenan an inzarihim, mu'riduna la yatafakkaruna, ba su tunani fihi, wala yasta'iduna, ba su tattali lihululihi, domin saukar shi, ko kuma la yu'minuna, ba su ma imanin baki ɗaya. To alhamdulillah, saboda akwai bayanan da za a yi, sai mu tsaya bakin nan.
Allah ya saka malamai da alhairi. Da yake yau muna 25 ga watan tara watan musulunci na hijira ta 1447, kuma muna kusa da kammala wannan azumin watan na shekara ta 1447. Akwai wata muhimmiyar ibada a cikin wannan lokaci, wato zakar fidda kai ko zakar kono.
Malam Ahmad Umar Kano ma ya yi nazari dangane da haka, kuma Malam zai sake dawowa domin yin bayani dangane da wannan zakkar kono da insha Allah. Akramakallahu, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Abin da yasa da baya mun ka zaɓi a zanyin maganar zakkar kono a babbari sai lokaci ya ƙure. Don wani lokaci sai a ce sai baran jajibir ɗin ko kuma sai an rihe tafsiri. Wanda yake in mun kalla al'ummar musulmi game da sha'anin zakkar kono ana sakaci ƙwarai da gaske. Wasu da yawa suna sakaci game da zakkar kono. Ga shi ko ita wannan zakka ta kono mun karanta tun daga cikin risala, farabaha rasulullahi, daɗa manzo Allah ya farlanta ta. Akwai sauran magana? Ba mustahabbi bace, ba in kaga dama ba, ba sai in kaga ranka ya so ba. A'a, zakkar kono farilla ce. Kuma inda al'amarin zakkar kono yake da girma, farlanta ta da an kai cewa talzamul muslim an fadidin min qutihil yawmi. Zakkar kono ta lizimci musulmi daga abin da ya saura daga abincin shi na yini guda. Ya ilahi, ba wai abincin ka na kwana 5 ba ko na mi'a'a, in dai wani abu ya rage da abincin ka na yini, to zakka kono ta hau kanka. Bi ma'ana, idan gidanka da sahe da marece da rana da daddare tiya uku kaka ci, tsakanin shinkafa, masara, kila da gero, tiya uku kaka ci gidanka. To sai Allah ya kaddarci ranar sallah kana da tiya 6, amma duk duniya su ɗaya a gare ka tiya 6. Ai an gane? To zakka kono ta hau kanka, ka ci tiya 3 yau da sahi in ka hitan ma Allah da zakka kono, ko da na tsankawalan kai da matakka da wani ɗa guda, don kaga tiya 3 tana iya yi maku kama ku huɗu, to mutum huɗu su samu. Ko kuma in kana tare da mahaifiyarka a nan gidan, in ka hitan ma kanka, ka hitan ma mahaifiyarka, ka hitan ma ɗiyanka, to shikenan. In ka hitan masu, to sau wannan kaga gobe wa ka biɗa. To abin mamaki, tun yanzu mutum zai ce shi bai da halin zakka kono bana, amma ya shiga rarraban jajibir. An kara maka lafa an so kuɗin naman jajibir ka sai abincin zakkar kono. Naman jajibir al'ada ne, zakkar kono farilla ce wajiba. Akara makallahu, idan ka yi ɗinkin sallah da yawa sai zan ba ka da abin zakkar kono, to ka sai da wani. Duk zakkar kono ta kai wannan. In kana da waya mai tsada, ana sai da ita a yi zakkar kono, sai wanda da waya yaka samun abinci, kaga shi ana yi mashi rangwame. In kana da wasu ƙaddarori ana saya, wani yana da rago ɗaure, da kana da ragon da kana jiran matarka ta haihu, ba ka da hatsin hitar da kono, to a sai da shi a hitar da kono shi na haihuwa a biɗa can gaba, in ba a samu ba a wuce. Don zakka kono ta yi wannan ƙarfi. Jama'a, duk abin da an ka ce ibada ce bisa ga kanka, don mi ba ka tattalinta? In ma kana da iyali da yawa, ya kamata ka yi adashen ma zakka konan da gaba ɗaya. Jama'a, ba muna shiga adashe ba don wasu muhimmat. Sai ranar zakka kono ko sai mutum ya ce ai babu. Shikenan. Ya kamata mu gyara, mu tsaya mu dubi haƙiƙanin magana akan zakkar kono bisa ga abin da sunna ta tabbatar da abin da malamai sun kai bayani. Amma wanda an ka wayi gari ranar sallan nan bai da ita, bai da komi sama da ƙasa, bai da komi sama da ƙasa.
Allah ya sani bai shiga naman jajibir ba, bai yi ba, ko kuma a'a, da ya riga ya sai naman jajibirin, sai zan da ba ya samu rashin abinci. Duk da wasu malamai sun ce to ai har da nama ana hitarwa, sai ka soya naman nan ka auna mudunabi mudunabi, domin an ce mudunabi 4 sa'i guda kenan, domin an ce abin da duk mutane sun kamai abinci, kaga waɗanda garin rogo suka ci ana hitarwa da shi. Inda cikui kun ga da abin nan da nono da madara aka yi cikui, to waɗanda ka mai da cikui su mai da shi abinci, to ana hitarwa da shi, ana hitarwa da dabino. Kuma sannan an ka ce daga abin nan galibi kuti mahirin ja abincin mutanen wurin, in an diba sai a kalli cewa a matsayin umuman ni an mahi yawan abincin mutanen Zamfara, ko kuma a aji Zamfara tun da yanki-yanki ne, abin da an wani ɓangare, tun da yanzu Zamfara ga guda, ina tsammanin Zamfara akwai inda ba su da hoce. Zamfara ana samu, amma dai Zamfara akwai inda ba hura. Kaga ita hura ta yi gamiya da hoce. Hura ita ta tsallaka duk kusan ma duk inda Bahaushe yake akwai hura, har Makka, har Sudan, duk inda Bahaushe yake to sai hura ta tafi wannan wuri. To sai a dibi galibi na kutinka. Godiya Allah, kai gidanka mi ka hici? Kila kana ce shinkafa da masara, to ka haɗa biyu don wanda an ka ba shi kenan. To sannan akwai wata hikima da malamai sun ka halatta a ba da zakkar kono kayan ran sallah sauran kwana 3 ko kwana 2, domin cikin manufofinta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ku wadatar da miskinai daga yawon biɗara na sallah. Ba a son a ga wani miskini yana yawo da tebur ko gidan shi ba a dafa komi ba ranar sallah, ko yana yawo yana biɗar dako, ko yana yawo da baro, ba a so. Duk wani miskini ran nan ya zama zai iya dafa abinci gidan shi ya ci. To in kun lura nau'in wani abinci irin masara, irin gero, irin dawa, irin alkama, wasu kwamma a ba da su da wuri don a gyara. Wani yanzu da sahiyar sallah in ka bashi masara, to kahin a yi tuwon nan ƙila a kai la'asar, don injimin niƙa zai tahi ba wurin surhe. Sannan kuma in ya zama sahiyar sallah matar shi za ta surhe tiya biyu, ai abin da akwai wahala ranar sallah, an shiga wahala. To in an ka ta yi niƙa fa, masu injin duk kullewa suka yi. To in kan ba mutum dawan ko masarar ko geron ko shinkafa ya gyara abinai, shikenan. Su Laraba da yake mahi yawan abincin su dabino da nama, to ai dabino ko yanzu an ka baka shi sai ka je har dai su maciyan dabino sai a je a sha, a ci a sha ruwa. Su nama abincin su ne, sai a zo a zuba nama a ci a sha ruwa, shikenan. Kaga in irin wannan ne ko sahiyar ka bayar, to akwai hikimar ka hitar da zakkan kono daidai wannan. To wa zaka ba zakkan kono? Miskini, duk mabukaci, talaka ko miskini, ba sai malami ba, ba sai almajiri ba. An fahimta? In kana da makwabci ko jahilin jahilai ne, mabukaci, ba shi. An fahimta? Duk wani mabukaci in dai musulmi ne, amma ba a bayawa sai musulmi. In kana da makwabci talaka wanda ba musulmi ba, samu na abinci ka bashi, amma ba ita zakka kono ba. Amma ita ma duk da haka ba a ba almubazzari wanda sayarwa zai yi shaye-shaye. Amma dai duk mabukaci, sannan da namiji da mace duk ana ba su, da marayu da masu uban waɗanda ba su da, amma ba a ba wanda tabbas mawadaci ne, a je a biɗi wanda za a ba. Munan tsarin mu akwai mabukatan su, yanzu ya kai tsarin su can saboda ba mabukatan, to har ya kai wasu malamai sun yi fatawa hitar da ita da kuɗi. Yanzu duk masallatai na wasu ƙasashe ana ta yankan receipt, masallatai ka an san zakka kono. Sannan su ba magana a siyo abin ba, a'a, saboda wani rito dan ka hito da buhun shinkawa ka so, wa za ka wahala ya tsaya ka auna mashi buhun shinkawa? Akwai wani wanda je karatu wata ƙasa, ya ce daga shi sai matar shi, sai je siyo ɗan buhun, dan bai iya tsaya wani aune-aune, ya yi ta biɗawa zai ba. Ƙarshe sai aka ce ya kai wani masallaci, sai da ya shiga jirgin ƙasa ya je kai wani masallaci, Su masallacin suna an sa su aje, su kuma su ɗauka su ba talakawa. To yan uwa, mu tashi tsaye ga harkar hita zakko, amma in ba kada ta faɗi gare ka, amma in kana da kai rowa tana nan ana bin ka. Allah sa mu dace.
Amin. Allah gafarta malam, suwa aka fitan ma?
Magidanci, ba sai magidanci ba, wanda bai da iyali, bai da komi, ana bashi, duk ana bashi. Yace suwa aka hitamma? Allah ya wajabta maka ka hitamma kanka da duk wanda ciyar da shi ta lizimta, wato shi ka hitamma matan shi, ƴaƴan shi, shi ka hitan musu. Idan iyayen shi sun dawo ƙarƙashin shi, shi ka ci da su, zai hitan musu. Sai dai inda ita zakka kono take, idan ranar sallar na an ka haihi jariri, to sai an hitan mashi. Mahaukaci yana can, sai an hitan mashi. Wanda ya ɓace ba a samu tabbacin mutuwar shi ba, sai an hitan mashi. Wanda aka kwance asibiti yana can bai san abin da ya kai ba, sai an hitan mashi. Ita wannan ibada ce wadda an ka azama kowa da kowa, ba sai mai azumi ba, har jariri. Idan mutum sai da sahiyar ta yi ana magana a hitar da zakka kono, Allah ya karɓe shi, sai an hitar mashi, tunda ai ya riske ta. Amma inda ya mutu kahin gobe din, sai ran jajibir ya rasu, to ba a hitar mashi. To Allah ya mana muwafaka. Eh, gwargwadon abin da zai dan dafa gari shau din shi ya dan ci a bashi. Eh, tunda bai da abin nan ne, wanda bai da wadata. Eh.
To. Na'am. Eh?
Matan mutum tana da juna biyu cikin ciki, a ba a ce a hitan ma wanda a cikin ciki ba. Yawwa, kuma sai dai wata hikima da aka yi ga zakkar kono, sai za akwai wani wuri inda mabukatan suna da yawa, to sai ka je bisa amana ka samu malami, malami ne mai makaranta, yana da 'yan makaranta, muhajiri da misali. To bisa ga amana sai ka ce, gata malam, ga zakkar kono, a yi abinci mutanen ga a basu. Don zakkar kono ba kamar rantsuwa ba, ita ana iya ta mutum 10 a ba mutum guda. An fahimta? Ana iya ta mutum guda, kamar yanzu irin wanga wanda wannan malami ya tambaya, shi shi ɗaya yake, ana son ranar sallah dai ya samu abinci, to sai mutum ya hitar da zakka sa'i abin da mudu 4 na shinkawa. Ai kaga in ya bashi mudu 2 sun ishe shi, sai ya samu wani ma irin shi ya bashi mudu 2. Amma kuma ana iya haɗa ta mutum 10 kuma a ba mutum guda, ba kamar rantsuwa ba. Rantsuwa in ka bada ta mutum 10 nan, idan ka ba mutum tara, to saura guda ana bin ka. In ka ba mutum 20, ka hitar da ka fara rantsuwa, sai ka ba mutum 20, sai suka dafa suka ci ba su ƙoshi ba, to har yanzu dai bai yi ba, sai ka sake. Allah sa mu dace.
Amin. Allah ya saka da alhairi. Sauran bayanai.
Eh, ana kiyasi ga rantsuwa, su 10 ne sai a ba su, amma a tabbatar da za su dafa su ci. To bismillah.
Allah ya saka da alheri. Da yake malam ya tabo ya ce bisa amana. Wannan yake cewa Allah gafarta malam, shine aka bashi abun rabo, kuma shi an bashi nashi, amma dai bai mai ba. Shi Allah gafarta malam, sai ya iba ci wanda aka bashi ya raba, shin ya ci halal koko? Yana neman ƙarin bayani.
To abin tambaya jama'a, duk wanda an ka ba abu sai an bashi wanda ya kaso. Da kamata ya albashi, kai mai ƙaramin albashi na ma'aikaci mai mataki na 7, to a haɗe maka na famsa guda biyu a baka, na famanin sakatare guda biyu, ko ba haka ba? A sai wanda kaka so, in dai an baka abin da an naka. Shi yasa ga duk abu an ka ce shi mai aikin abu kala biyu za a bashi amilina. Misali kamar an kawo abin rabo, an shi wanga na haƙƙin rabawa ne, an shi wanga na haƙƙin ka kai mabukaci. To daga wannan lokaci in ya taɓa wani abu, wallahi baka wuta ne, kuma ya zama maciyin amana. In dai manyan mutane sun turmije sun halaka saboda taɓa irin wannan, to kai ka shedi. In ka san ɗan hali gare ka, wallahi cire kanka daga harkar rabo. Daɗa ko rabon kayan siyasa ne, ga ce kayan siyasa ne waɗanda na banza ne, ai ba na banza ba. Idan ɗan siyasan nan ya ce duk mazaɓa a je a ba su kaza, to wata mazaɓa sai ka je ka tauye, to lahira shi ne karɓa tambaya. In mutum ya baka Haci ko shinkafa ya ce ka raba ma mutum 40, sai ka ba mutum 39, to sai ka biɗo gudan nan ka cika mashi wanda ya kaso adadi. Ko da kuma ka rabe ma waɗannan, to amana wani ne ka ci ka ƙara ma wasu. Abinda an ka ce ka rabe ma mutum 40, sai ka rabe ma mutum 39, to shi wanga ka ci amana shi. Jama'a, harka haƙƙi ba ƙarami ba ne. Shi yasa duk wanda za a sa kula da kaya, tsaron kaya, shi sunan shi al'amin. A yanzu kun ga duk inda an ka ce wata khazin, menene khazin? Khazin da Larabci storekeeper, wanda aka ba tsaron taska. Ai duk duniya, ko a Turai ko a ƙasar Maguzawa, ba a khazin sai mai amana. Shi dole ya aji, ya tsare kayan nan ya aji. Ko shugaba ya zo ya ce kaza, sai ce to a rubuta. Ba shi a hujja shi ba, to a rubuta. Ran kai daɗe, to sa hannu, kai ka anshi kaza. Ran da duk ta tashi sai a zo, shine kawai. Amma mu ji tsoron Allah irin waɗannan abubuwa, Allah na nan. Ido su bar rihewa in wani abu ya zo a yi hada-hada, a yi wururu. Wallahi Allah na nan. Bare ka ansa ta hanyar yaudara, bare an ce kai ma wani ka ƙi kai mashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka mayan makanka, wannan haɗari ne, bala'i ne. Allah ba mu ikon tuba da kuma mayarwa, dan illa wanga ko an tuba sai an mayar. Shi kun ji irin haɗarin wannan ne da gululi, duk gululi da irin wannan, ka tuba amma ka mayar.
Allah ya saka da alheri. Wannan suka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, su ma sako ne suka wato suka kawo zuwa ga masu. Wannan ya ce ga sako kamar haka, zan karanta, Allah gafarta mal kawai da ya rubuto. Yace Sheikh Umar Kanoma naira 10,000, Malam mai jan baki naira 5,000, Malam mai gabatarwa 5,000, da fata Allah ya gafarta ma iyayen shi da kuma zuri'a shi, kuma ya biya mashi dukkanin bukatun shi na alhaji duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To na Kano ma rabi na'ibin Kano ma wanda shi ka hawaye tafsirin kenan, jiya ma shi yayi. To shine haka za a yi, masu ja biyu ne, kaga mai ja, shi mai ja na yau da kullum, shi ma ga wani mataimake shi, kaga sai ya yan mashi wani abu.
To Allah ya sa.
Bai ba dan jarida ba?
A an ban 5,000.
O, an ba dan jarida.
Suna hannu. Iyalan gidan Nura, Allah ga wata mala, akwai wani jan hankali da ya kamata kai, amma ina ga sai zuwa ƙarshe. Jama'a sukan aiko da sadakoki sai su ce ba ji an karanta ba. Ina ga da duk wanda aiko, Allah subhanahu ta'ala ya sani, ya sani ya tai. Kuma insha Allah dukkanin waɗanda aka ba a kawo nan, ina ga in Allah su amintattu ne.
Kwarai da gaske.
Mu kama akwai wanda aka ba, wanda zai ba zai ce malam za ka ba. To duba da irin faɗakarwa da ilmantarwa duka, in ya ce malam ya ayyana suna, kuma insha Allah malam maka ba. Kamar yadda iyalan gidan marigayi wato alƙali Balarabe suka aiko Malam Yakubu Hayatu Lata Mafara da Alkur'ani mai girma bugun Zaria da kuma kuɗi naira 2,000. Alkur'ani mai girma haka ce a ba malam, naira 2,000 kuma a ba da a yi addu'a, kuma insha Allah an gabatar da su.
To Allah ya saka da alkhairi. Akwai wannan Alhaji Kabiru Haidara wanda ya aiko da 5,000 wakafi, yana nan ko?
Sun rubuto, eh.
An rubuta ko? To yayi.
Iyalan Nura Sarkin Gida sun aiko da Alkur'ani mai girma guda biyar da kuɗi naira 35 a yi mashi. Na? 3,500, amin. A yi mashi addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama.
An wuce yayin naira 35. To Allah saka da alheri, Allah ya marigayi ne ko? Allah ya gafarta mashi.
Amin. An aiko da naira 1,000 neman addu'a. Haka ma sauran saƙunan muka kamar haka. Hajiya ta aiko da Alkur'ani mai girma biyu neman addu'a ta hannun Malam Nura Almustafa. Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma hizb biyu guda 20 neman addu'a. Hajiya Bin ta aiko da Alkur'ani mai girma guda ɗaya neman addu'a ga mahaifiyarta da ɗiyanta. Wata tsohuwa ta aiko, ko kuma wata dattijiya ta aiko da kuɗi da Alkur'ani mai girma neman addu'a ta hannun Alhaji Ibrahim da Suki. Wani bawan Allah ya ba naira 500 a yi ma iyayensa addu'a ta hannun Bashar Kanoma. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 neman addu'a ga mahaifiya ta, Allah ya ji kanta. Wani bawan Allah ya aiko da kuɗi naira 2,000 neman addu'a. Hajiya Kakale ta aiko da 500 a yi ma mijinta addu'a, Allah kuma Allah ya ba ɗiyanta mazaje na gari. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma guda uku waƙafi gare shi da kuma mahaifansa. Wata mata ta aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a. Wata mata ta aiko da 500 neman addu'a. An aiko da kayansa ga marayu. Wata mai Allah ta aiko da naira 3,000 neman addu'a ta hannun Abdurrahman. An aiko da butoci neman addu'a ta hannun Malam Bashar Kanoma. Haka ma da gidan duci Malam Sule Nabo ya aiko da butoci dozin biyu Ta hannun Malam Yakubu ya Talata Mafara, yana neman addu'a gare shi da kuma iyali ne da dukkanin sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya.
Allah ya karɓa musu, ya saka da alkhairi, ya biya musu bukatocinsu da namu baki ɗaya na alkhairi.
Amin. Alhaji Kabiru Haidara ya aiko da kuɗi ₦5,000 waƙafi ga kakan shi da mahaifansa, waƙafi kuma ga uwa 5,000, in ji wata baiwa Allah. Daga masallacin Ruwan Ɗoro an aiko da ₦1,000 neman addu'a ta hannun Malam Muktar Hamza.
Na'am.
Abubakar Gora ya aiko da kindirmo.
Oh,
Abubakar Gora ya.